Jihar Zamfara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraron mu, za ku ji cewa 'yan bindiga sun hallaka mutane har 11 a wurin haƙar ma'adanai a jihar Zamfara. 'Yan bindiga na yawan kai hare-hare a ƙauyuka da makarantu da matafiya a arewacin Najeriya, inda suke neman a biya su kuɗin fansa. Inna lillahi. Masu sauraron mu, kanin labaran kenan kuka saurara. Sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda wannan 'yan bindiga suka hallaka masu haƙar ma'adanai har 11 a jihar ta Zamfara a ƙaramar hukumar Anka. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. 'Yan bindiga sun hallaka mutane 11 a ranar Laraba a wani wurin haƙar ma'adanai a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya. 'Yan bindigar da ke kan babura sun kai harin ne a yankin ƙaramar hukumar Anka, kamar yadda kafofin watsa labarai da hukumomi suka tabbatar. Haka zalika gwamman mutane sun jikata. Najeriya ta daɗe tana fama da hare-hare na ƙungiyoyi masu tayar da ƙayar baya irin su wato waɗanda suka haddabi jihar Borno da wasu daga cikin yankunan. Da kuma masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa, garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa na ci gaba da yin ƙamari duk kuwa hukuncin kisa da gwamnati ta ce za ta riƙa yi wa waɗanda aka samu da hannu a yinta. 'Yan bindiga na yawan kai hare-hare a ƙauyuka da makarantu da matafiya a arewacin Najeriya, inda suke neman a biya su kuɗin fansa. Zamfara ta sha fama da hare-haren 'yan bindiga da ke da alaƙa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. A watan Fabrairu 'yan bindiga sun hallaka mutum huɗu da ke hannunsu, ciki har da 'yan sanda guda biyu. Sannan suka yi garkuwa da mutum 40 a wani hari da suka kai jihar Zamfara, a cewar 'yan sanda. 'Yan bindigar suna da sansanoni a dazukan jihohin Zamfara, Katsina, Kaduna da Neja, inda suke kai mutane wato da suke sacewa, ciki har da ɗalibai daga makarantu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna fata Allah madaukin sarki ya wato jikan musulmai daga cikin waɗanda aka hallaka wato ta dalilin wannan hari na 'yan ta'adda. Fatan mu da burin mu shine Allah madaukakin sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa a Najeriya, ya kare mu daga dukkanin sharri, ya kuma sada mu da dukkan alkhairi. Muna ci gaba da yin addu'o'i, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda waɗanda suke ci gaba da hallaka mutane. Kuma muna kira ga hukumomin Najeriya su ƙara zage damtse wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen waɗannan mutane waɗanda suke hallaka mutane babu gaira babu dalili. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan dukkan labarai da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Mun gode, bisalam.